Maganar tsaro a Najeriya nan, maganar tsaro an bari ya taɓarɓare a ƙasar nan. Ya kasance akwai 'yan bindiga daɗi a kudancin Najeriya, a arewa kuma akwai 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane. Idan ana so a yi maganin waɗannan abu, akwai hanyoyi da yawa. Akwai ɓangare na tsaro. Mafi yawancin jami'an tsaro sun mai da harkan tsaro kamar kasuwanci. Don idan ka dubi biliyoyi da tiriliyoyin kuɗin da ake ta turawa a Najeriya na maganar tsaro, to ya kamata a ce ko ina yanzu an riga an tsare shi. Kwanan nan ministan tsaro ta faɗi, ta ce ta ba da kuɗi fiye da naira triliyan 1 da biliyan 300 ga jami'an tsaron Najeriya a cikin wata 24, banda kawai zuwa su hafsan hafsoshi na sojoji da suke zuwa wurin shugaban ƙasa yana ba su wayannan kuɗaɗe. Kowane shekara ana budget budget na maganan tsaro, amma ba za ka ga tsaro. Idan da da gaske ake yi, ka duba ƙasar Niger, ka duba ƙasar Benin Republic da Chadi da Cote d'Ivoire da Togo. Kuɗin fa da suke kashewa a tsaro bai kai kuɗin local government wa'insu guda 10 ko 20 a Najeriya ba, amma suna da tsaro. Saboda haka abubuwan da ke faruwa a Najeriya yanzu, ana amfani da tsaro wurin kasuwanci, kamar inda su masu garkuwa da mutane suka zama su ma 'yan kasuwa, to haka ma jami'an tsaro su ma suka zama 'yan kasuwa da maganar tsaro. Na'am.
To amma akwai dangantaka ne tsakanin zaman zaune gari banza da rashin tsaron nan?
Eh, a wani ɓangare, don mafi yawancin zaune gari banzan nan da ɓangaren tsaro, 'yan siyasa su suke haifar da su, da yawa suke amfani da su wurin bangan siyasa. Wannan shine gaskiya. Amma maganar ta'addanci ba dalili ba ne a ce ba ka da aiki ka ɗau bindiga kana garkuwa da mutane, kana kashe su, kana ci masu mutunci da sunan wai ba ka da aiki. Wannan ba dalili ba ne. Salamu alaikum. Ya wasu.